Sai ya tsara musu duk yadda za su yi. Bayan sun isa garin Carman Dudu, kowa ya shiga ta ƙofar da aka faɗa masa, tamkar ba su san junansu ba. Bayan sallan azahar, Sallau ya yi shigar mata, sai ya shiga gidan sarki yana talla. Aka faɗa wa 'yar sarki ga kayan wuya masu kyau ana sayarwa. Aka kai Sallau har gaban 'yar sarkin nan tana dubawa. Ai kuwa kayan masu kyau ne, masu ɗaukar hankali ne. 'Yar sarkin nan ta zaɓi abin da take so, sai ta tashi domin ta ɗauko kuɗi ta bashi. Babu wanda ya gane cewa Sallau namiji ne. Sai kuwa aka dace lokacin nan 'yar sarki za ta fara cin abinci. Sai Sallau ya sauri ya zuba dafin da ya zo da shi a cikin wannan abinci. Ta zo ta sallame shi ya fita. Ya je ya faɗa wa 'yan uwansa duk yadda aka yi. Sai kai ta murna domin buƙata ta biya, ba a kuskure ba. Sai babban, wato Falalu, ya ce, in dai ta ci abincin, wannan dafin zai tashi ne bayan kwana 3, kuma mu kaɗai muke da makarinsa. Bayan kwana 3 ciwo ya tayar wa 'yar sarkin nan, aka rasa abin da yake damunta. Aka ta yin magani amma a banza, kullum abu ƙaruwa yake. Sai Sallau ya tafi fadar sarki Bunnusuru. Ya durƙusa ya yi gaisuwa, ya ce, ranka ya daɗe.